Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna, kashi na 27. Hannunta ya riƙe tare da jan ta kicin. Suna shiga ya ɗauke ta tare da ɗaura ta a sama kusa da sink. Hannayensa bisa cinyoyinta ya ce, "Zan fara girkin, kina kallo, kin ji?" Kallonsa take yi ba ji ba gani, wani farin ciki take ji. Jikinta ne ta ji yana wani yamyam. Yana magana amma shi take kallo. A hankali ta matso da fuskarta saitin tasa da niyyar masa kiss, har ya wani lumshe ido. Da sauri ta dawo hayyacinta, sai ta fara wayan cewa tana dariya. Share waye shi ma ya fara girkin. Ita kuma tana ta faman kallon sa. Sai da yamma ta ɗibi abincin a flask ta tafi da shi gida, wai yayi daɗi. Shi kuwa ƙaramar jaka ya ɗauka tare da shirya kayansa. Mashkur ne ya kai shi airport. Sanye yake cikin wata gezna sea blue. Faɗin kyan da yayi ɓata baki ne. Kitson sa dai yana nan. Da yamma 5 p.m. Momi tana zaune a katafaren falonta tare da Humaira, sai gashi ya buga sallama. Momi da tsananin mamaki ta ce, "Ahmad nake gani kowa?" Dariya ya saki ya tsaya a gaban Momi, ya wani juya ya juya tare da yin safa da Marwa a gaban Momi ya ce, "Ya kika ce, Momi?" Momi ta ce, "Wai kai ne da gaske? Shekara nawa muna fama da kai ka zo ma gida ka ƙi, sai yau kwatsam." Ya ce, "Dama surprise na muku, shi yasa na ki faɗa muku." Momi ta ce, "Uhum, kai ne kake magana haka a nutse kuma cikin shigar Hausawa? Wow." Humaira saboda murna har da tsalle ta rungume shi tana, "Sannu da zuwa, yaya." Ya ce, "Sis, kin ƙara girma fa." Momi ya rungume tare da ajiye jakarsa a gefe. Momi ta ce, "Humaira, sauri ki kira Daddy ki ce ya zo, ga Ahmad ya zo ya ga abin mamaki." Zama Ahmad ya yi kusa da Momi. Daddy ne ya fito tare da tambaya, "Me zan gani, Ahmad? Yau kai ne a Lagos? Abin mamaki, kai ne?" Dariya Ahmad ya yi tare da miƙewa ya wani sara wa Daddy kamar yana gaban babban soja, ya ce, "Daddy, ni ne mana." Saboda farin ciki Daddy rungume shi yayi, ya ce, "Dole yau mu yi celebration, yau king guda a nan gidan." Daddy gwada yadda suke magana ta nigogi ya ce, "Fresh boy, the king of guys." Ahmad ya ce, "Yes oh, na me." Daddy ya ce, "A je a shirya girki, yau ranar murna ce, a kira Sadiq da Mufida su zo." Haka aka shirya girki iri-iri suka zauna a dining. Sadiq, Mufida, Ahmad, Momi, Daddy da Humaira. Ana ci ana hira. Ahmad ya fara basu labarin Amna. Momi ta ce, "Dama Amna ce, gaskiya na yi murna." Ahmad yana cin abinci ya ce, "Ina baku labari da kuke gani na haka, har fa masallaci nake zuwa sallah." Sadiq cikin murna ya ce, "Inye, masha Allah," cewar Daddy. Ahmad ya ce, "Kuma shaye-shayen da nake yi duk na rage, saura kaɗan shi ma zan daina nan gaba." Momi ta ce, "Alhamdulillah." Ya daki kafaɗar Sadiq ya ce, "Ai na ji dole na faɗa gaskiya, Daddy, yarinyar nan ina son ta, duk ta canja ni, abin da nake yi duk na rage, ina ta zama mutumin kirki kullum." Humaira har da tafin jin daɗi. Daddy ya ce, "Duk ita ce ta yi aikin nan wanda mun yi shekara da shekaru mun kasa?" Ahmad ya ce, "Sosai ita ce. Kai Daddy, haka idan time ɗin sallah yayi za ta kira ni a waya, muryarsa ya maƙale wai irin muryar Amna zai gwada musu. Ta ce ka je ka yi sallah a jam'i, baby na. Ni kuma idan ban je ba sai na ga kamar ma ba santa nake yi ba, sai na tafi. Ai sanda santa ya kama ni, Daddy, na sha fama lokacin ba ku ga ɗanku ba, susucewa fa na yi." Dariya suka saki. Momi ta ce, "Gaskiya ta yi aiki." Ya ce, "Bari na kira muku ita ku yi mata godiya." Nan take ya kira Amna, ta ɗaga, ya ce, "Kun ji zaƙin muryarta?" Ya saka wayar a handsfree, kowa na ji. Amna ta ce, "Baby na, ka je lafiya?" Momi ya kalla ya ce, "A hankali, kun ji, kun ji ko yanda take ji da ni?" Sadiq ya kalla ya ce, "Ji murya dan Allah." Dariya Sadiq ya ce, "To an ji." Momi ce ta karɓi wayar suka gaisa da Amna, ta dinga zuba mata godiya da addu'a. Daddy ma ya ce, "Ba ni ita ni ma." Haka su Humaira da Mufida tare da Sadiq duk sun mata godiya. Ahmad wayar ya kashe ya ce, "Kuma kullum dare muke rabawa muna waya, babu kamar da ke tsaya min a rai irin idan za mu yi bacci ta ce 'Sweet dreams, baby,' har dodon kunne na sai ya yi rawa kar." Dariya suke ta sha yana ta ba su labarin komai, dama ba kunya yake ji ba. Ƙarshe ya ce, "Gaskiya magana serious, yarinyar nan kun yi mata gagarumar kyauta, sannan ku je har gida ku gode mata." Daddy yana dariya ya ce, "Za mu je ne sai nan gaba, yanzu tunda ka gyara halinka ku je da Sadiq wurin siyan mota, ka zaɓi motoci ko nawa kake so sababbi zan siya maka, wancan da na ƙwace sun tsufa, latest zaka zaɓa." Ya ce, "Thanks, Daddy." Tunda Ahmad ya je suke shan labari Amna kullum har kwanakin da ya kwasa suka cika. Mota ɗaya tal ya zaɓa, wata muguwar jeep gegiya mai tsada baƙa. Kowa ya ga motar ya san ka hau mota. Kafin ya dawo an kawo motar Kedi, an haɗa ta, an mata duk abin da yake buƙata. Su Gibson sai murna suke yi. Ranar da ya dawo Kedi bai je wajen Amna ba sai washe gari. Yau.
Sai washe gari ya ɗau uban wanka cikin wani black trouser pencil da rigarsa mai dogon hannu, irin kyan da ya zuba ba a magana. Saboda iya shege. Su baba suna tsakar gida sai gani suka yi Ahmad ya shigo, ya buɗe gate da kansa, ya koma ya shigo da wata azababbiyar mota. Dukkan su tsaye suka miƙe har Amna da ke shanya wanki. Mama tana gefe. Idonsa ya rufe ya manta, yana fitowa daga motar ya rungume Amna, ita ma haka ta kankame shi suka ƙi sakin juna. Sai da baba ya gyaran murya sannan Ahmad da borin kunya ya ce, "Na manta ban kula ba." Sannan ya rusuna ya gaisar da su. Mamaki ya kama su mama bayan gaisuwa har da rusunawa, mutumin da ko kallo ba su ishe sa ba. Baki mama ta taɓe. Amna ta kalli motar ta ce, "Wannan fa?" Ya ce, "Au mota." Ya ce, "Dama ina da su da yawa ma, baba ne ya ƙwace da na ƙi shiryuwa." Murmushi Amna ta yi ta ce, "Ta yi kyau, ko kina son ta?" Ya tambaya. Ta ce, "A'a, aikin ta kayanka kamar nawa. Idan kina so ki faɗa min sai na bar miki ita." Amna ta ce, "Na gode." Baba ya galla mata harara ya ja ƙofa ta musu asarar mota. "Je ki shirya mu je yawo." Amna da sauri ta ce, "To." Tana murna ta je ta cakare ta fito cikin atamfa, ta ji ɗinki cif ita. Da kansa ya buɗe mota mata mota ta shiga, sannan ya rufe suka tafi. Wuraren hutawa suka je suka dinga holewa, su ma idan ka gansu abin sha'awa. Tunda ya dawo kusan kullum sai ya kai Amna wuraren hutawa, haka siyayyar kayan birgewa koyaushe yana ɗawainiya da ita. Ɓangaren su Gibson kuwa, bayan sun bar wajen Samira, sai bayan sati ɗaya Samira ta ba su damar komawa. Wannan time ɗin har da kai su wani falon baƙi. Bash ya kalli Gibson suka yi sigina. Samira ta ɗau wanka, kai sai ka rantse ba ta taɓa aure ba. Lemo ta kawo musu da ruwa ta zauna. Gibson ya ce, "Mai hannun ƙarfe, da alama na jefa na cafke." Dariya Samira ta yi ta ce, "Ai Gibson ya ce, to ya maganar dattijon naki?" Samira ta ce, "Na ɗaga masa red card." Gibson ya ce, "Kin burge ni, ai tsoho sai tsohuwa." Bash ya ce, "Sai na dinga hango ku a high table ana wedding dinner." Cikin rashin sa'a sai ga baban Brown ya zo zance, shi ma ya sha shaddarsa tare da wani dattijo abokinsa. Baban Samira da ke abokansa ne direct falon ya shigar da su saboda bai san da baƙi ba. Ai suna shiga suka yi ido huɗu da su Gibson suna ta hira da nishaɗi. Baban Samira ce, "Ai ban san da baƙi ba nan." Ya janye su baban Brown suka koma ɗakinsa. Gibson ya kalli Bash suka ƙyafta ido, sai suka miƙe suka mata sallama suka tafi da sauri. Shi ma baban Brown cike da ɓacin rai ya tafi gida tare da kiran Mubarak ya ce lallai su zo tare da su Gibson. Ba su ɓata lokaci Brown ya ce yo shi ma baban Brown cike da ɓacin rai ya tafi gida tare da kiran Mubarak ya ce lallai su zo tare da su Gibson. Babu ɓata lokaci Brown, Gibson da Bash suka amsa kiransa. Suna zuwa ya dinga bala'i ya ce, "Don wulaƙanci ba ku san bazawara ta ba ce?" Gibson ya ce, "Yo baba, allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka, tunda nema kake yi mu ma shi muke yi, mene zaka damu?" Brown ya ce, "Baba, kamar takara ne kuma cikin ku duk wanda ya same ta murna zan yi, saboda idan kai ne zan ji daɗi tunda babana ne, idan su ne kuma abokaina ne, ai takara ce, ku gwabza kawai, wanda ya lashe zaɓe mu je mu yi masa Allah ya sanya alkhairi." Dattijon ya ce, "Okay, wato na gano ku, shi yasa yarinyar ta juya min baya, idan na je bata saurara ta, ashe ku ne kuka hure mata kunne." Bash ya ce, "Au baba, ta fara juya maka baya." Baba bai san murna za su yi ba ya ce, "Eh mana, ta daina kula ni, ko na je sai harara." Ihu Bash ya yi, Yau akwai fati za mu sha dance, mun lashe zaɓe." Baba ya ce, "Zan yi maganin ku, na san me zan yi, ku tafi ku bani waje, mutanen banza lalatattu masu takara da ubansu. Kai kuma Mubarak, wato abokai sun fi uba ko zaka zo ka same ni." Tafiya suka yi suna ta dariya an juya wa Abba baya. Ahmad kuwa yau Saturday shiryawa yi ya jibgo wa Amna siyayyar kayan maƙulashe zai je. Lokacin ƙarfe 5 Zura ta zo da Siyama, ga mama a zaune suna hira. Ahmad ya zo ƙofar falon hannunsa ɗauke da ledar take away zai shiga kenan sai ya tsaya cak jin an kira sunansa. Siyama ta ce, "Amna, ba za ki haƙura da auren mutumin nan ba tunda kin gama canja shi, ki ƙyale shi haka." Amna ta ce, "Ai bai gama shiryuwa ba, jira nake sai na gama canja shi gaba ɗaya sai na zare jikina." Siyama ta ce, "Yanzu shine ya kamata ki zare jikinki." Zura ta ce, "Amna, baki da hankali wallahi, dabba ce ke wallahi, baki san me kike yi ba kuma duk kin girme ni. Ai na ji Ni dama dan na canja shi ya shiryu na amince da soyayyarsa, kuma ai na taimaki iyayensa. Ahmad ya gama ji tsaf, nan take zuciyarsa ta bugawa da ƙarfi, hankalinsa ya tashi, idonsa yayi ja sosai, jijiyoyinsa suka firfito, kasa haƙura yayi, gwara ta san ya ji. Falon ya banko ƙofa da ƙarfi ya shigo ciki, duk suka jiyo a tsorace suna kallon sa. Wani haki yake yi da wuci kamar zai mutu, duk sai da suka tsorata. Amna wacce tuni ta fara kuka saboda ta tabbatar ya ji me suke tattaunawa, bata taɓa nadama irin wannan ba a rayuwa. Kallon ta yayi idonsa ya ciko da ƙwalla, yana inna inna, duk ya ruɗe ya ce, ki faɗa min abin da na ji kina faɗa yanzu ƙarya ne. Cikin karaji ya ce, ki ce mafarki nake yi, ki ce ƙarya ne abin da na ji. Amna tana rusa kuka ta ce, tsaya tsaya zan maka bayani. Cikin tsananin tashin hankali ya ce, bayanin banza, me zaki faɗa min, me zaki faɗa min? Kansa ya nuna ya ce, ni wai ni kike yi wa haka? Kin san ƙarya ne kika ce kina so na, sai da kika ɗaga ni sama sannan kika sake ni na faɗo. Me na miki haka? Wai duk abin da nake yi a kanki? Kujera da ka da ƙarfi ya ce, bari ki ji, ina mugun ƙaunar momi na fiye da komai a duniya, amma duk abin da ta ce na yi bana yi, amma ke duk abin da kika ce sai na yi. Sanadin ki yanzu sallah ba ta wuce ni, shaye-shaye saboda na faranta miki na daina. Amma rasa me zai ce yayi, idon sa ya zubar da hawaye ya ce, tunda na san kaina ban taɓa zubar da hawaye ba sai yau kika sa ni. Yana magana cikin karaji, duk ya girgiza su ya haukace musu gaba ɗaya. Miƙewa Amna tayi tana kuka ta ce, wal. Cikin tsawa ya ce, bana buƙatar bayanin ki. Ledar da ke hannunsa ya watsa saman kujera, laptop sabuwa mai tsada ta faɗo daga cikin ledar. Ashe ita ya siyo mata da kayan tanɗe-tanɗe. Buɗe ƙofa ya fice a fusace. Amna tana kuka ta bi shi da gudu tana kiransa. Siyama ta riƙe ta tace, ki ƙyale shi, ke gaba ta kai ki sai ki zare kanki cikin sauƙi. Amna ta fisge hannunta tace, ni wallahi ina son ta da gaske. Wayyo Allah na, ni na shiga uku. Ta zauna ta shiga rusa uban kuka ba ji ba gani. Zura ta ce, kin wa kanki sai ki samu wanda ya fi shi magani, aikin banza. Ta yi tafiyar ta gida ita ma. Siyama kuwa sai murna a ranta haka ta tafi gida abinta cike da nishaɗi. Mama ita kanta yau tausayin Ahmad ya kama ta matuƙa, ashe yayi nisa a shiryuwa amma bata sani ba. Wajen Amna mama ta je tana lallashin ta. Amna tana kuka ta ce, wallahi mama ina son sa, wallahi Allah Siyama ce kullum take zuga ni, zuciyata ta kasa tsayuwa waje ɗaya, na shiga uku na lalace mama. Mama ta ce, ki yi haƙuri, insha Allah zai dawo ne. Bangaren Ahmad kuwa dama Mashkur ne ya ajiye shi a motar ya tafi yawo, zai zo ya ɗauke shi. Kawai a ƙafa ya dinga tafiya ba tare ma da ya san ina ya nufa ba. Sai da ya tafiya mai nisa sannan ya shiga Napep. Direct gidan Mashkur aka ajiye shi. Shiga yana jin ƙafarsa da ƙyar, jikinsa a sake. Duk sai da suka tsorata ganin sa kansa a ƙasa ya nemi waje ya zauna ba tare da ya kalli kowa ba. Yayi shiru. Kallon kallo su Gibson suka shiga yi. Kwalabar giya tawaga ya miƙa masa. Ba musu ya karɓa ya kwankwaɗa yana goge ɗan hawayen idonsa. Suna ta kallon sa yana hawaye. Tawaga ya ce, wai me ya faru, ko momi ce ta rasu? Shiru ya masa. Mashkur ya ce, bamu taɓa ganin ka a cikin wannan yanayi ba, me ya faru King? Ba ma son kukanka King, cewar Bash. Kinga King a hankali ya ce, kun san dai yadda nake son yarinyar nan ko? Suka ce eh. Ya ce, kuma kun ga yadda nake nuna nake ta nuna min ƙauna? Suka ce eh mun sani. Ya ce, to kuma dai kun ga ganni kalata ba kowa ke samun irina ba ko? Suka ce eh. Ya ce, kuma ni ne King? Suka ce yes mana. Ya ce, kun ga irin yadda nake fama da ita ta dawo gidana taƙi, amma na haƙura na barta saboda ina jira ta gama abin da za ta yi sai ta dawo. To wai duk ashe ta ce ba so na take yi ba, kawai ta karɓi soyayya ta don ta canja ni na shiryu na daina shaye-shaye. Ihu suka saki. Bash ya ce, that girl. Ya ce ya yanzu ni kuɗi ne da za ta canja ni? Suka ce a'a. Ya ce, to ta ce canja ni kawai za ta yi na dawo mutumin kirki. Tawaga ya ce, yarinyar da ba ta da ko yarinyar da gata nan dai kawai. Gibson ya ce, ni dama san ban yarda da ita ba, kawai ka ba mu dama mu tozarta ta a garin nan. Mashkur ya ce, sai da na faɗa maka ka yi hankali da mata, yanzu ka ba mu dama mu ci ubanta. Ahmad ya ce, kuna ji na? Suka ce eh. Ya ce, ku bar min case ɗin, ni zan yi handling ɗinsa saboda matata ce, ba za ku shiga zancen ba, ku bar ni da ita. Shiru suka yi suna jimami kawai suna kora shaye-shayen su. Amna kuwa kwana ta yi tana rusa kuka ko gajiya ba ta yi. Baba ma da ya ji labarin ya fi jin tausayin Ahmad akan Amna. Lallashin duniya Amna ta ƙi haƙura, sai kiran wayar Ahmad take yi ya ƙi ɗagawa. A daren ta kira shi ya fi sau 100, da ya gaji ma kashewar ya yi gaba ɗaya.
Ranar bai iya ko gyangyaɗi ba, bare wani bacci, yana ta tunani. Saman bed ɗinsa kawai ya dawo ya kwanta, shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake ji a ransa. Amna ma tana riƙe da waya, haka bata yi bacci ba, haka gari ya waye. Washe gari da safe ba yanda mama bata yi da ita ba akan ta ci abinci, amma ta ƙi ci, ko wanka bata yi ba, sai kuka kawai. Hijab ta zura ta tafi gidan Zuhura. Tana shiga gidan Zuhura tana mopping, Amna ta faɗa jikinta tare da fashewa da sabon kuka. Zuhura ta ji tausayinta, ta ce, "Amma Amna, ki yi haƙuri, kar wani ciwon ya shige ki." Amna tana kuka ta ce, "Ni ya dawo, ta ya zan huce ya yafe min ya dawo?" Zura ta kalle ta yanda dare ɗaya ta firgice. Zama suka yi a saman kujera, Zura ta shiga lallashin Amna, da ƙyar ta samu ta daina kukan. Amma duk da haka idan ta lula tunani sai sabon kuka. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.